Matan Gida ko Ƙaddara. Idan aka ajiye maka wa'innan fina-finan guda biyu, aka ce ka zaɓi ɗaya, wanne ne labarin shi ya fi kyau, ya fi ma'ana, ya fi ɗaukan hankali, wanne za ka ɗauka a ciki? Bara mu duba labarin kowanne daga cikinsu daki-daki, ba wai kyawun fim ba ko tsarin shi, a'a, labarin za mu ɗauka, sannan mu duba wanne ne ya fi ma'ana da kuma wanne ne ya fi warware mana matsalolin da muke ciki a cikin guda biyun nan. Da farko, in muka fara duba Matan Gida, za a ce akan irin abubuwan da matan da ke cikin gida suke yi, which of course ba za a rasa inda ake irin wannan abubuwan a arewacin Najeriya ba. Amma one thing I doubt shine yanda iyayensu ke supporting ɗinsu suna irin wannan abubuwan. Eh, na san iyaye suna ba da support ɗin mata su dinga rashin ji, amma like suna sane da su ake ƙulla plan and everything. Na san inda iyayenmu ke sake shi ne, wasu daga cikinsu zaka ga an zo an kawo musu kuɗin sun ansa, ba su san daga inda ba sa questioning ina kika je, ina kika samu kuɗi, ina kika fita. A'a, wa'innan fa da su ake plan ɗin, da su ake damawa kuma ake sha. Anya kuwa? Sannan in muka duba reality, wannan sace-sacen motan da ake, da a gaske ne, wallahi da za a kama su, da ba za ma su wani kai labari ba. Overall dai, Matan Gida irin fim ɗin ne da aka saba yi, ba sabon idea ba ne ba, ana kallon shi. Sannan I don't think akwai irin wani tension da zai tafiyar da fim. Ina fa kallon fim ɗin, is interesting, amma I don't think akwai irin wani tension da zai sa kana jiran me zai faru a episode ɗin gaba, me zai faru a episode ɗin gaba. Ya ɗan yi missing wannan. Sannan kuma babban abu mai mahimmanci shine, shin irin wannan fim ɗin wani fa'ida yake so ya nuna mana? Wani irin darasi wannan fim ɗin ya ɗauko yana so ya nuna mana? Shine abin da muke so a fayyace mana a cikin fim ɗin Matan Gida. Abin mamaki shine labarin Ƙaddara labari ce wanda yake faruwa a cikin gidajen matan aure da yawa, kuma sai aka zo aka nuna shi bisa tsarin yadda ya ɗauki hankalin mutane da dama. Kun ga da aurenta na farko, da na biyu, da na uku. Like mutane da yawa zaka ji suna cewa kamar irin labarinsu ne tun da aka fara. Like kamar an shiga gidajen aure ne aka tsinto wannan abubuwan, aka zo ana fayyace su daki-daki. Gaskiya labarin Ƙaddara ya tafi da ra'ayin mutane da yawa, kuma ni babban abin da ya fi burge ni a fim ɗin shine yanda like ba a tsayawa a yi ta maimaita abu ɗaya. Mun san cewa muna tafiya, fim ɗin is heading somewhere. In ka kalli wannan, an gama wannan case ɗin, next week ba shi zaka kalla ba. Shine kawai. Sannan kuma akwai darussuka da dama a ciki wanda a yanzu dai alhamdulillahi muna jin daɗin shi. Amma ku dai me wanne ne ra'ayinku? Wani fim ya fi muku daɗi a cikin guda biyun nan? Ni dai na ɗauki Ƙaddara. Ba kuma wai don Matan Gida bai mun daɗi ba, ina kallon Matan Gida.